Tafi da ake wa manzala sallallahu alaihi wasallama, ni da ina cikin masu kyama, ina cikin masu kyaman wannan tafin. Ina ganin kamar bai dace ba, kamar bai kamata ba, saboda a lokacin karatun fikihu abinda masu fikihu suka faɗa mana ya zauna a kanmu, shi tafi aiki ne na mata, maza kuma abinda aka san su da shi shine tasbihi. Da haka lokacin da shek yake gabatar da muhabara shekaru kamar 20 da wani abu 30 a baya, yasa ana tafin sai mu ba masu. To da yake ba mu da shamaki tsakaninmu da shi, sai muka tambaye shi ko akwai wani hujja ko dalili na yin tafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alhalin ga abin da malaman fikihu suka faɗi akan tafi aiki ne na mata ba na maza ba. Sai ce kwarai akwai hujja. Shine shehu sai ya ɗauko littafin nan Nuzhatul Majalis. Da ya ɗauko littafin sai ya nuna min, sai ce in karanta. Karatun yana da tsawo, amma daga ranar da na karanta a gabansa ya nuna min na karanta, mu biyu ne daga ni sai shi. A ranar na yi tafi har sai da hannu na yi ciwo manzan Allah. Sannan wannan tafi da kuka ga shehi ya sunanta mana muna yi, wannan tafin haka Sayyidina Abbas ya tafa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tun annabi, a saurara, tun annabi yana tsummar haihuwa, yana cikin tawul na haihuwa, aka samo sunnar wannan tafin. Zan so shehu ya karanta mana kissa. Bismillah.
Da Allah shehannanmu, da Allah ku ɗan yi haƙuri minti 5. Wato Sayyidina Abbas a wan mahaifin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka ɗauko renon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abbas shine ya rako sai da Halimatu Sa'adiyya za ta tafi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ajiye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta kimtsa ta hau jakinta domin ta tafi da shugaba. Sai na Abbas yana tsaye, sai ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai yi kuka, sai ga kuma ya yi shiru. Kuma ya ga ya sake juya zai kuka, sai ga ya yi shiru. To shine yana jariri. To shine sai na Abbas lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama har manzanci ya zo a Madina, sai ya zauna gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kura wa Annabi Muhammadu ido. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a Amina, ya naga ka kura min ido? Ya ce na tuna wani abu ne da ya faru a baya lokacin da Halimatu Sa'adiya muka bata kai za ta tafi ta je ta shayar da kai, ta ajiye ka, sai naga za ka yi kuka, sai naga ka yi shiru, kuma naga za ka sake yin kuka, kuma sai naga ka yi shiru. To wannan abun ne na tuna, ban san menene dalilin za ka yi kuka kana jariri ba, kuma ka yi shiru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yana fa jariri, ya ce ƙaya ce ta soke ni da ta ajiye ni, sai zan yi kuka, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce masoyin Allah, kar ka yi kuka, in ka yi kuka hawayenka suka ɗiga a kan ƙasa, babu wani tsiri da zai fito har abada, har duniya ta tashi. Ya ce ni kuma rahama ne. Sai na yi shiru. To shirin da ya yi ɗin nan, sai na Abbas ya tafa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma sai na juya kuma gefen hagu, zan sai kaya kuma ta sake soke ni. Da kaya ta sake soke ni, sai zan yi kuka, sai mala'ika Jibrilu ya sake saukowa, ya ce masoyin Allah, kar ka yi kuka, idan ba ka yi kuka to in tsirin fa ya fito kuma ba abin da zai yi daɗi, kuma ɗaci zai yi.
Ni kuma sai na yi shiru, sai na Abbas ya kalli Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya kalle shi, sai ya tafa masa. Ya ce masa, sai na Abbas ya ce, to ya aka yi kasan haka? Ya aka yi kasan haka? Kana yaro jariri ɗan ƙarami. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai amina, ni na san rahama ne, Allah ya aiko ni ga rahama, kuma bayan wannan na san ni annabi ne a lokacin da ba Adamu, ba ruwa, ba ƙasa, babu, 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 ita ma babu bata. Sai na Abbas ya tafa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ashe na'am.
Mai neman wannan karatun kuma mai neman wannan kissar ya je duba littafin Nuzhatul Majalis, babin falala na haihuwar manzan Allah. Amma ko da ka shiga babin, karatun yana da zurfi, yana da nisa, sai ka ci ka ci ka ci ka yi tafiya sosai, za ka yi karo da wannan kissar rubutacciya ce. A cikin tafiye-tafiyenmu mun yi karo da malamai wanda su ma suna inkarin irin wannan tafi, misali jihar Benue, jihar Niger, jihar Nasarawa da wasu wurare. To amma a ƙarshe duk malamin da ya yi inkarin wannan tafi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu sashe ɗauko wannan littafi na Nuzhatul Majalis, sai a nuna masa, kuma ba wani wanda aka taɓa nuna masa daga ranar ya ci gaba da inkari, an sallama, an ci gaba da rab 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 wa manzan Allah. To, sannan kuma na biyu, ka san mutum daga ranar da kakanninmu da iyayenmu suka samu Shehu Ibrahim, to mu karatu a wurinmu ya ƙare, Shehu ya ce. Mu karatu ya ƙare a wurin, ba ma buƙatar wani karatu ko tafsiri. Da an ce Shehu ya ce abu kaza, to mun san abun haka yake, daga inda abun ya fito daga nan Shehu ya ɗauko.
Shehu.
Sannan kuma idan aiki ne aka ce Shehu ya aikata abu kaza, misali kamar azumin Tasu'a da Ashura da ake yi, aka wayi gari aka samu wasu 'yan ɗarikan Tijjaniya sun daina yin azumin Tasu'a da Ashura. Nan take sai muka buga waya Kaulaha a ranar Tasu'a ɗin da Ashuran, sai muka kira Kaulaha, muka ce dan Allah, yaya Shehu Ibrahim yake yi ranar Tasu'a da Ashura a nan gidansa? Aka ce ranar Tasu'a ana azumi, ranar Ashura ma ana azumi, kuma Shehu yana yanka sa ko shanu a ci abinci a liyafa tamkar ranar Maulidi. To haka nan tunda haka Shehu ya aikata, waɗanda muke tare da su wanda aka ribace su aka hana su yin azumin Tasu'a da Ashura, da mu da su baki ɗaya, sai muka ji wanda wannan matsalar har yau tana kan wasu. Yadda Shehu yake yi to ba za mu wuce haka ba, kuma abin da ya faɗi na ilimi ba ma neman ƙarin bayanin karatun wani malami a kansa. Da haka nan a cikin wannan zamanin da muke ciki sai muka ji huɗuba da lakca da Maulana Sheikh Ibrahim ya gudanar a Murtaniya. Shehu ya yi jawabi, ya yi jawabi, ya yi jawabi. Larabawan nan sharifai ne, malamai ne, masana Alkur'ani da hadisi ne. Me ya biyo baya bayan sun ji jawabin Shehu? Rab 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 rab. Wallahi summa tallahi, da Shehu ya hana su, ko kuma da abin nan babu kyau, da Shehu da mene bai bari an ci gaba da yi a gabansa ba. Haka nan duk wanda ka ga bai tafa wa Annabi ba, to bai gano ba ne daraja da kima da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kada ɗan uwa, kada a ji mai ɓarota ya ce mu duk abin da shehi ya ce mana shi muke yi. Haka ne, shi abin da ya faɗa haka, shi shehu bai yin abu sai abin da annabi ya yi. Saboda haka ne ya zama na duk abin da ya ce to annabi ne ya ce, domin ya ce iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman almasiru baidu. Duk inda annabi ya tafi to ina bayan shi, abin da ya aikata sai in aikata, abin da kuma bai aikata ba zan aikata ba. Saboda haka mai ɓaro ta ya ce mu mun yadda da duk abin da shehu ya ce to shikenan, mun ba mu buƙatar wata hujja, mun san tabbas daga annabi ne.
Alhamdulillah, abinda nake so na faɗa wa 'yan uwa, lokacin da nake da lafiya sosai muna zuwa maulidoji da yawa. Akwai wani maulidi da na tafi a Malali, kullum ina faɗi, gidan wani malami, ‘ya'yansa suka gayyace ni maulidi. Na je aka yi irin wannan tafin, ya ce mu ba ma son tafi, kaza kaza kaza, ya ta faɗa. Wallahi washe gari da daddare sai na yi mafarki. Kun san dai Allah yana ji na ko? Sai na yi mafarki, mun tafi maulidi, mun dawo kaman wajen ƙarfe 3 na asuba. Na zauna domin in ƙarasa abubuwan da nake yi da daddare, sai bacci ya ɗauke ni. Ina yin bacci sai na ga wani irin taro na mutane, ban taɓa ganin taro irin wannan ba, amma an sa manya-manyan kujeru na alfarma, kawai sai gani a cikinsu. Sai na samu wani yana tsaye, sai na tambaye shi, na ce salamu alaikum. Cewa alaikum salam. Na ce me ake yi a nan? Sai ce kai baka san abin da ake ba. Na ce ban sani ba. Ce je ka samu kujera ka zauna. Na ce to ai ni ban san inda zan zauna ba. Sai ce tambayi wancan. Sai nuna min wani mutum. Sai na je na tunkari mutum dogo ƙato, sai an ɗaga kai a kalle shi fari bal. Na ce salamu alaikum. Ce wa alaikum salam. Na ce da Allah dan uwa, me ake yi a nan? Sai ce kai baka san abin da ake ba. Eh, ka samu kujera ka zauna. Na ce to ai ban san inda zan zauna ba, manya manyan mutane suna zaune. Sai ya ce zo mu je. Wallahi sai ga kujera da sunana a ciki. Sai ce ka zauna. Sai na zauna, ina tunanin me nake yi kuma a cikin mafarki menene ake yi. Wallahi can sai aka ce kowa ya miƙe, ga Annabi Muhammadu nan fitowa. A cikin mafarki sai duk muka miƙe, amma saboda yawan mutanen da suka taho tare da shi ba za ka iya hango shi ba ma a inda muke zaune. Sai ya hau wani dandamali ake cewa ko safe, ya hau ya hau ya hau can sama, sai zauna. To da ya zauna kowa na hango shi. Sai aka yi shiru, sai aka ce ina mai tafa ma Annabi Muhammadun nan? Ina wanda in an yi taro yake tafa ma Annabi Muhammadu? Sai na miƙe. Sai aka ce to ka tafa mashi mana, ka tafa ma Annabi Muhammadu. Sai muka yi ta tafawa, muka yi ta tafawa, muka yi ta tafa, muka yi ta tafawa. Da aka ce to alhamdulillah, ya ce alhamdulillah. Kawai sai na farka. Da.